Wanda ya sake shigowa Sokoto bayan wa'annan shekaru, yau ya sa ƙafa shi ya shigo Sokoto, wani ma ba zai iya gane unguwarsa ba. In ka duba ko ina, mai girma gwamna ya shimfiɗa mana kwalta, an gyara wuraren da sun kai ramuka, ruwa, motoci ba su iya bi. Especially duk wanda a Runjin Sambo an ka aje shi zai shiga kasuwar daji, sai ya ɓace. Titunan nan da an ka laya ko ina, mai girma gwamna ya dirza titi, manyan tituna, tituna na ji da waɗi. Duk wanda ya san kasuwar daji shekara 4 ko 5 da na wuce, yau ya sa ƙafa ya shigo garin Sokoto, shi ya san Sokoto ta canza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Abubakar Raba, amma an fi kirana da Aisha Raba. Aisha Raba dai wata baiwar Allah ce, 'yar jihar Sokoto, kuma mai faɗi tashi don ganin ci gaban al'umma da kuma ita kanta yau da kullum. Jam'iyya ta kowa ya sani ita ce jam'iyyar APC. Akwai dalilai da dama da yasa nake jam'iyyar APC. Lokacin da mun ka shigo cikin gwagwarmaya dumu-dumu mun ka bayyana kanmu, lokaci ne da mun ka ga jam'iyyar tana damawa da matasa, kuma an ɗauki matasa da muhimmanci. Duk wani haƙƙi daidai gwargwado da ya taso, jam'iyyar tana yi da matasa. Sai muka shiga cikin wannan rububin don ganin cewa jam'iyyar ta yi nasara, saboda mun san idan ta yi, tabbas matasa ne suka yi nasara, kuma ba za a bar matasa a baya ba.
To gashi a kusan shekaru 3 da gwamnatin Ahmad Aliyu ke ci gaba da gudana a jihar Sokoto, kuma ku ne kuka zaɓi jam'iyyar ta APC. Anya kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Sosai. Biye-biye ma kala-kala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ka duba ka gani, yau idan ka bar Sokoto shekara 4 da na wuce, yau ka sake dawowa Sokoto, kai ka san ta canza. Kuma duk wanda ya sake shigowa Sokoto bayan wa'annan shekaru, yau ya sa ƙafa shi ya shigo Sokoto, wani ma ba zai iya gane unguwarsa ba. In ka duba ko ina, mai girma gwamna ya shimfiɗa mana kwalta, an gyara wuraren da sun kai ramuka, ruwa, motoci ba su iya bi. Especially duk wanda a Runjin Sambo an ka aje shi zai shiga kasuwar daji, sai ya ɓace. Titunan nan da an ka laya ko ina, mai girma gwamna ya dirza titi, manyan tituna, tituna na ji da waɗi. Duk wanda ya san kasuwar daji shekara 4 ko 5 da na wuce, yau ya sa ƙafa ya shigo garin Sokoto, shi ya san Sokoto ta canza, kuma ta samu gwamna jajirtacce wanda ya taho ya yi aiki ba wa wurin dukiyar al'umma ba.
To amma ayyukan da ake ci gaba da shimfiɗawa na tituna da sauransu, anya za a iya cewa su kaɗai ne al'ummar jihar Sokoto suke so?
Akwai fanni da dama da mai girma gwamna ya taɓa, yana bakin ƙoƙarin shi, especially harkar tsaro. Ya yi iya bakin ƙoƙarin shi, duk da cewa ya yi alƙawarin cewa zai magance matsalar tsaro. Amma da ya taho ya gane cewa abin nan ba haka nan yake ba, ya yi bakin ƙoƙarin shi, ya sai manyan motoci na yaƙi, waɗannan dai manyan motocin da ake shiga cikin daji, cikin ciyayi da ƙasa, turɓaya da dai sauransu. Ya ƙirƙirar mana jami'an tsaro waɗanda za su ƙara shiga, waɗanda ake kira da
Civilian JTF.
Yawwa, Civilian JTF, ko waɗanda ake kira da su, waɗanda suke shiga daji, karkara, sukan duba matsaloli haka. Ba mu ce mai girma gwamna ya magance matsalar tsaro gaba ɗaya ba, saboda ni a jihar Sokoto ce, kuma yankin da na hito yana ɗaya daga cikin yankin da yake fama da harkar taɓarɓarewar matsalar tsaro, amma dai yau ya fi jiya inda aka baro.
Sha'anin siyasa akwai jigo, akwai ubangida. Ban sani ba, wane ne jigonki a siyasa?
Jigo na mutum guda ne, kuma yana tunanin kowa ya san shi, saboda shi ya kawo ni gidan siyasa, musamman cikin APC. Shine mutum na farko da ya ɗauke ni ya haɗa ni da mai girma gwamna, kuma ya haɗa ni da yau ba wai alfahari ba, duk wani wanda ya sani ko duk wata dama da ni samu, ban taɓa mancewa da shi, Kamaluddin Abubakar Leme, saboda shi ne mutum da ya abun ga ya nuna ma duniya cewa ina da mahimmanci gare shi. Ya abubuwa da dama related to him da yau inda a ce ba maybe ta hannun shi na shigo ba, ina alfahari da cewa shi ya ɗauke ni ya kai ni wurin mai girma gwamna lokacin, ban mancewa. So daga nan mutane da dama sun ka sani, ya yi posting ɗina a handle ɗin shi.
An ka sani. So duk wani ci gaba da zan ce zan samu na rayuwa, shine mutumin da ya janyo ni cikin APC. Bayan mun yi siyasa, mun yi gwagwarmaya, kuma mun yi nasara, kuma Allah ya ba mu sa'a har na samu masana'anta wadda yau ina alfahari da ita, na dogara da kaina. To muna yin salon, kama daga gyaran jiki, gyaran gashi, gyaran fuska, muna sai da turarurruka, akwai abayas, akwai jikkunan mata, akwai takalman maza, akwai takalman mata, akwai 'yan kunnaye da ma sarƙoƙi. Kuma wagga masana'anta da na kafa, babana kuma kakana kuma jigo kuma dattijo mai alfarma, Sarki Yamman Sokoto, shi an muhari kuma shi an makasudi, shi ya bani ƙwarin gwiwa, sannan ya bani abin shi akan in sai in tsaya da ƙafafuwana in samu masana'anta domin ci gaban rayuwata. So duk abin da kin ka samu, musamman mata, ki tanada, saboda yau in ke ce, gobe ba ke bace, baki lokacin ki kuma ki na wasu. Dole ne yau idan an yi da ke, gobe za ki ga ba da ke ake damawa ba, za a yi da wata. To a lokacin da baki ɗan tattala kin ka dogara da kanki ba, lokacin ne za ki babban nadama.